Na biyu, ki iya saka dressing code, kaya da za ki saka, kaya da za ki saka a gidan miji in mijinki na nan ba tare da akwai mutane a gidan ko ƙawaye ba. Kaya ne ake buƙatan su kalan aljanu aljanu haka. Idan kika ga halittanki baki da hips, baki da mazaune, ki je ki sayi gajeren wando, na giya muku akwai, ki saka wa mijinki saboda ki fito ki yi kyawu. Duk abun da mijinki ka fahimta zai ɗauke masa hankali don ya samu nutsuwa, ya halatta ki masa, muddin bai saba wa Allah ba. Ki masa wannan, sa sutura. Kada ki saka kaya mijinki ya gagara gane islamiyya za ki tafi ko tafsiri za ki fara yi. Idan ana tare da miji ba a saka lufaya. Idan ana tare da miji ba a saka kaya masu tauri, wanda in zai taba jikinki sai ji kaurin kaya ya hana ma iso fatanki. Ba a saka irin wannan kayan. Kaya shara-shara ake sakawa, irin su mini skirt halal ne ki sawa mijinki. Kitso kuma kada ki rinka yin kitso ƙasa da layi 100. Duk ƙarancin gashinki a miki kitso ƙanana. Wata anan rabonta da saka wa mijinta jambaki an ma manta ranar jambaki wannan. Wata gazal rabonta da saka wa mijinta don ya samu nutsuwa an ma manta. Wallahi yawanci matan da suka yi rinjayen mazajen ku a waje, wallahi ba abun da suka kai ku, ba abun da suka fi ku. Kin ballagazar da kanki ne kawai. Bari in gaya muku wani abu. Akwai wani bawan Allah ya tare da uwar gidansa, duk kayan kwalliya da abubuwa babu wanda baya saya mata, amma wallahi ba ta yi. Tana nan da ke san irin yafen don nan. Kwata-kwata shekaranta bai wuce shekara 26 zuwa da 7 ba. Wallahi in kin kalle ta zaki zata ta haura shekara 40.